Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today I want to show you how to hide your subscriber in Studio Better. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu nuna muku yadda za ka ɓoye subscriber ka a Studio Better. Da farko za ka shiga cikin wayarka ta Android, sai ka buɗe Google Chrome. Ka buɗe Google Chrome, sai ka tafi ka kamo YouTube. Za ka buɗe nan, sai ka je ka desktop site. Ka mai da wayar desktop site, sai ka kamo YouTube, youtube.com. Idan ka shiga YouTube, yawwa, zai buɗe ma kamar haka, sai ka tafi go to studio, YouTube Studio. Select the YouTube, yawa. Zai buɗe ma kamar haka. It is open you like that. You are going to direct to setting. Zaka je ka kai tsaye kan setting na ƙasa nan. If you click setting, idan ka danna setting, za ka ga wani go da aka sa general, channel, upload, default, permissions, community. Ka danna channel. You will see general, upload, permits, upload. You shall click channel. After you click channel, bayan ka danna channel, you click advanced setting. If you click advanced setting, you will see audience. Do you want to set my channel as kids? No. You shall go into down. You will see like this again. You will see advanced setting. Yawa, after you see subscribe count, display the subscriber, do not display the number of people subscribed to my channel. Display, you should run to this. Sai ka danna wannan. After ka danna wannan, sai ka je ka save. To yanzu subscriber ka ta ɓoye. Now your subscriber is being hidden. If you turn down to see, you will see to do not display the number of people. Idan kai kasa za ka ga wannan. To masha Allah, haka ake ɓoye subscriber a YouTube channel. You should return to your studio or to home page. Shikenan. Idan yau ka fara shigowa, muna buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.